Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu, kashi na 12. Kamar ta watsa masa garwashin wuta haka fuskarsa ta koma. Bai taɓa sanin ta san wannan ɓangaren nashi ba. Abin da bai sani ba shine tana bibiyar wayarsa. Sultana ta lura da irin dukan da kalamanta suka yi masa. Sai ta yi wani muskilin murmushi ta ce, "Tunda na barka kana zanaka, ban taɓa takura maka ba. Sai ka bani na sha giya ta nema, ko kuma wannan yarinyar ta bar min gida." Haka ta miƙe tana layi ta shiga ban ɗaki ta bashi a wajen. Kwana 2 ba sa magana da juna, abin da ba su taɓa yi ba a tsayin rayuwar aurensu. Wani abu da Sultana ta tsiro da shi don ta bawa Yarima haushi shine, ta daina ɓoye shan giyarta da kayan mayanta. A nan falo take zama ta baje tana abinta. A ranta kuma ta ƙudire duk ranar da ya gaya wa iyayensa tana shan giya, ita ma za ta ce musu yana neman mata. Gara ma yayi haƙuri su ci gaba da zaman su yadda suke yin sa. Wata figigiyar yarinya ba ƙauya bata isa ta canza mata rayuwa ba. Misalin ƙarfe 6 na yamma Sa'ada ta shigo falon da sallama. Direban ta Salis ya riko mata manyan littattafan chemistry ɗinta zuwa ƙofar falo. Ya miƙa mata ta yi masa godiya. Tana ƙoƙarin shiga Yarima yayi fakin. Ta juya suka haɗa ido ta cikin gilashin motarsa. Sai ya fito ta yana faɗin, "Sa'adatu, help me with these files." Ta ƙarasa cikin nutsuwa ta karɓa. Shi kuma ya ɗauko ɗaurin answer sheet na ɗalibansa ya bi bayanta. A tare suka shiga falon. Na idonsa suka yi masa kyakkyawan gani. Kamewa ya a inda yake a tsaye. A daidai lokacin ta kai kwalbar whisky bakinta. Ta gefen idonsa ya saci kallon Sa'ade, da ya ga irin yanayin da ta karɓi abin. Sai ya ga babu kowane irin sauyi a tare da ita. Ga dukkan alamu bata san menene a hannun Sultana ba, ta ɗauka lemo ne kawai. Sannu da gida kawai ta yi wa Sultana, sannan ta ajiye masa takardunsa akan center table. Daga nan bata ƙara kallon inda suke ba ta shigewar ta ɗaki. Da ƙyar ya samu ya lalubo numfashinsa ya sauke da ƙarfi. Sa'ada na bada baya ya wanka wa Sultana mari, ya sake marinta. Sai da ta nemi jinta da ganinta na wucin gadi ta rasa. Ta farfaɗo ta kai hannu za ta rama, ya kama hannun ya murɗe shi. Ta sa ƙara da ta kai kunnen Sa'ade. Har za ta fito da gudu ta tuna huɗubar Fulani. Ba ruwanki da shiga shirgin da ba a sa ki a ciki ba. Tunda dai ta san su biyu ne sai ta ƙyale su. A ranar haka aka yi kwalin tashin hankali tsakanin ma'auratan, irin wanda bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. Zagi ta uwa ta uba babu irin wanda Sultana bata yi wa Dr. Sagir ba. A take cewa duk da kasancewa ta kafara kamar yadda yake kiranta, bata taɓa zina ba, shi ya koya mata, shi ya fara sananta a matsayin ya mace. Musuluncinsa kuma bai kare shi da komai ba, fasiki mara tsoron Allah, gara ita giya kawai take sha. Duk waɗannan maganganun a kunnen Sa'ade, wadda hayaniyarsa ta hana ta yin bacci kwata-kwata. A jikin ƙofar ta tsaya sai faman kakkarwa take yi. Bata taɓa jin abin da ya kaɗa ta yi gigita ta irin wannan ba. Gidan masu zina da shan giya aka kawo ta? Unkul Yarima da take matuƙar ganin girma da kimarsa shine yake yin zinar? Ko dai Sultana ƙarya take yi? Abin da ta gani tana sha ɗazu shine giyar kenan? Kuma shine abin da ya haɗa faɗan? Tana jiyo kukan Sultana da alamar marinta ya ƙara yi. Jikinta na rawa ta ɗauki waya ta kira Fulani. Hawayenta sun kasa tsayawa ta ce, "Fulani, ni dai gobe a zuwa ɗauke ni, ba zan iya zama a gidan nan ba. Zan koma hostel." Cikin murya kwantar da hankali Fulani ta ce da ita, "Kwantar da hankalinki, gaya min me ya faru? Ana miki wani abu ne da ba kya so?" Cikin kuka ta ce, "A'a, Unkul Yarima wallahi yana da kirki, amma yana dukan matarsa, ga ta can sai ihu take, kuma ta ce shi mazinaci ne." Ba shiri Fulani ta ɗauke waya daga kan kunnenta ta juya, karaf sai idanta cikin na Askirama da ke gefenta, da alama shi ma sauraron waya yake yi, don volume ɗin speaker waya a can sama yake. Yanayin da ta gani a fuskar sai sa ta ji kamar ta bi ta cikin waya ta shaƙo wuyan Sa'ada har sai ta daina numfashi. Wallahi magana Sa'ada shirme ce, ni na tabbata. Fulani ta yi magana muryar ta na rawa, ƙwalla cike da idanuwanta. A ce daga taimako Sa'ada za ta ɓaro musu tashin hankali da yake ita batale ce? Ina ruwanta da abin da ke faruwa tsakanin Yarima da matarsa, bayan kuma ta gargaɗe ta. Sai kuma ta tuna Sa'ada bata san tana taraka Askirama ba, kuma ita ta bata damar da halin da take ciki ko ƙarfe nawa ne ta kira ta ta gaya mata. Ba shirme ba ne Bilkisu, yana da wannan ɗabi'a tun yana ƙaramin yaro. Askirama ya magana aman muryarsa abin tausayi. Har yaran bayi yake raping, na ɗauka ya bari. Na ɗauka girma ya sa ya nutsu. Na ɗauka aure ya canza shi. Ashe ni ne ban sani ba. To aikin zai bari ya dawo gida kusa da ni kawai ya karɓi sarautar gidansu. In cika masa gida da mata da kwarkwara tun da hakan yake so. Da raina da lafiyata ba zan bashi ya ƙarasa rayuwarsa a haka ba. Yanayin yadda mai askira yake magana ya taɓa zuciyar Fulani Bilkisu. A iya zamanta da shi bata taɓa ganin yanayinsa cikin wannan ɓacin ran ba. A muryarsa da fuskarsa baƙin ciki ne zalla. Ya ƙare zancensa da cewa, zan raba Sa'adatu da gidansa. Tsoro na Allah, tsoro na ita ma kada ya ɓata ta. Haba haba Askirama, kada ɓacin rai ya kai ku ga yi masa mugun fata. Ni na tabbata ko Yarima na neman mata ba zai nemi ta cikin gida ba, balle Sa'adatu kanwarsa. Dan Allah a kyautata masa zato. Kada a raba shi da aikinsa dan yayi kankanta da karɓar sarauta yanzu. Sannan kai ma idan ka zauna a gida me za ka yi? Da cikan lafiyarka da shekarunka da ba su gaza 70 ba. A yi masa haƙuri, a yi masa addu'a, ita ce kawai mafita.
Kuma dan Sa'ada ta faɗi abu, bai kamata mu yadda ba tunda ba mu gani da idan mu ba. Mai Askira yayi murmushi mai ciwo. Baki san Yarima bane. Da ƙyar da lallashi daban baki Fulani ta ciyo fushin mai martaba, ya fasa cewa Yarima ya dawo gida, amma ya ce dole zai ɗauki mataki. Shi ya gama amincewa Sa'ada ba ƙarya take ba, ta faɗi abin da ta gani ne da kuma abin da ta ji. Ko da ya tura Sa'ada gidan Yarima yana da dalilinsa. Gashi tun ba a je ko ina ba zuwan nata ya sa ya san halin da Yarima yake ciki a yanzu. Da asuba Fulani ta koma ɗaki ta kira Sa'ade, wadda ta kwana a bakin ƙofa. Ta daɗe bata ji ma'auratan sun gama faɗan nasu ba. Ta ji abubuwa da yawa da suka razana ta. Sultana ta dage idan ya takura mata a shan giya to za ta koma addinin ta na Jiyu. Shi kuma ya ce mata ta koma ɗin, amma ta sani muddin ta bar musulunci a bakin aurenta. Zina kuma yanzu ya fara, idan ita uwarsa ce ta hana shi. A gurin Sa'ada bata taɓa faɗawa tashin hankali irin na yau ba. Ta ji ta tsani Yarima da matarsa, ba ta ko sake marmarin ganin munanan fuskokinsu. Kuma sai gwada waya Fulani take yi ta tubure a zuwa ɗauke ta, amma ta kasa samun ta. Sai goshin asuba sannan ta sami kiranta. Jiki na rawa ta amsa wayar, cikin kuka ta ce, "Dan Allah Fulani, dan Annabi ki aiko a ɗauke ni. Ba zan kuma kwana a gidan nan ba. Wallahi jiya ko na minti ɗaya ban yi bacci ba. Faɗa kawai suke yi." Fulani ce ta katse ta da faɗin, "Sa'adatu, ki nutsu ki saurare ni. Babu inda zaki, kuma babu ruwanki da faɗansa tunda ba su saki a ciki ba. Ki yi kamar baki ji komai ba, ki ci gaba da harkokinki da kuma karatunki. Ba a kai ki gidan nan dan Yarima ko matarsa ba, kin je karatu ne. Kada ki ƙara sauraron maganganun su, kin ji na gaya miki. Yanzu baki san abin da wayarki ta jawo ba. Askirama ya ji duk abin da kika faɗa, kuma ya ce zai ɗauki mataki akan ɗansa, kuma duk akan surutunki. Ina ruwanki?" Cikin kuka Sa'ada ta ce, "Wallahi ba sauraron su nake ba, ba laɓa ne musu ba, da ƙarfi suke magana. Ni ina ɗaki na ma." Fulani ta ce, "To na ji na fahimta, amma ki kwantar da hankalinki kin ji? Ki yi pretending as if baki ji komai ba. Faɗan mata da miji sai Allah, kwana 2 zaki gansa sun shirya. Tunda dai ba takura miki suke ba, to babu ruwanki da su." Da haka Fulani ta samu ta lallashe ta ta daina kukan, ta ce mata ta yi alwala, ta yi sallah, ta yi azkar, sannan ta yi shirin tafiya makaranta. Yadda Fulani ta ce haka ta yi, da misalin ƙarfe 8:30 ta fito rataye da jakarta, ta yi shirin ta tsaf, hannunta rungume da manyan littattafanta na chemistry. Da Yarima ta fara tozali yana shan shayi akan dining. Gabaki ɗaya ya burkice kaman ba shi ba, kaman ba shi ne wani haɗaɗɗen gayan mai tafiya da imanin mai kallonsa ba. Ga kansa ya ci kurkuɗe, kuma ga dukkan alamu ko wanka bai yi ba. Ta gefen idonta ta saci kallonsa, a ranta kuma take faɗin, yanzu ai wannan kyakkyawan mutumin mai cike da kamala a ce wai mazinaci ne, ga goshinsa har da taban sujjada. Wataƙila matarsa dai ta faɗa ne don kawai ta ɓata masa rai, tunda shi ma ya ce mata tana shan giya. Ta ɗan risana daga bakin ƙofar ɗakin ta ciki ciki ta ce masa, "Barka da asuba." Ya ɗago limsansu idanuwansa ya dube ta da suka canza kala zuwa brown saboda rashin bacci. Ta ƙi yadda su haɗa ido ta sunkuyar da kanta, wanda hakan ya bashi dama ganin idanuwanta da suka ɗan tashi. Kad dai a ce kuka ta yi. Kad dai a ce ta ji faɗansa da Sultana. Tabbas da ya shiga uku ya lalace. Murya a cinkusa ya ce da ita, "Zo ki sha shayinki." Cikin rawan murya ta ce masa, "A'a, na ƙoshi." Ta sa kai za ta wuce ya daka mata tsawo da ta firgita ta. "Kina nufin haka zaki fita baki ci komai ba? Me ya sami idanuwanki da na gansa a haka? Kin yi bacci ko daren jiya?" Jikinsa a dai soma rawa saboda bai taɓa mata magana cikin tsawa ba. Da tana Fulani ta gargaɗe ta akan ta nuna bata ji komai ba. Sai ta yi narai narai da ido. Gab take da sakin kuka ta ce masa, "Na tashi da ciwon ciki ne." Yarima ya ji wani irin sanyi ya sauko masa. Ya nuna mata kujerar da ke gefensa. "Zauna ki sha shayi ko kaɗan ne, bai kamata ki fita haka ba. Bari in samo miki magani." Haka ta bi umarninsa don ba yadda za ta yi. Amma so take ta bar gidan ko ta samu sa'ida. Da kansa ya haɗa mata shayin wanda shi ya dafa shi da kansa. Wuce ya masa waya kan cewa ya tafi garin su Ogun, mahaifiyarsa ta rasu a safiyar yau. Sa'ada ta karɓi tea ɗin da yake mika mata ba dan ranta ya so ba. Sai dai kaifin idanunsa da ya tsare ta da su ya sa ta kasa kurɓar shayin. Yarima ya miƙe ya bar dining ɗin zuwa ɗakinsa don ya bata dama ta sha shayin. Ya lura ya wani tsore-tsorensa take ji. Jiya kuma har labarin karatunsa take bashi. Yana tashi ta yi maza ta kurɓe shayin, saura kaɗan ta ƙware. Ya fito a daidai lokacin da ta miƙe tana ɗaukar jakarta, hannunsa riƙe da kwalbar Gestid. Jijjigawa ya zuba mata a murfin ya miƙa mata. Hannunta na rawa ta karɓa, daidai lokacin da Sultana ta fito daga cikin ɗaki cikin shirinta na tafiya ofis. Wani irin kallon banza ta yi masa sannan ta ɗauke kanta ta wuce su fu. Sa'ada na faɗin, "Good morning, aunty," ko kula ta bata yi ba. Sali sai soma hon, alamun ya ƙaraso jiranta kawai yake yi. Kallon Yarima ta idan ta ƙasa ƙasa, tana jiran ya bata umarnin tafiya. Sai ta samu idanunsa shi ma a kanta suke. Da sauri ta ƙarasar da kanta ƙasa, shi kuma ya ce da ita, "In kin dawo kin yi abinci ki sa da ni, Uche ya tafi garin su, mamansa ta rasu." Kai kawai ta ɗaga masa tana mamaki a cikin ranta. Ita wace ce da za ta yi abincin da Uncle Yarima zai iya ci? Har suka isa makaranta tana tunanin abin a cikin ranta.
Idan kuma matarsa ta ce ta yi mata shishigi fa? Idan Uche baya nan, meye amfanin matarsa? Ko da yake dama wannan mai jan kunnen bata taba ganin ta dafa ko da ruwan zafi ba. Gara dai ta fara tambayar Fulani, kar ta je ta yi abin da yake ba daidai ba. Da ta gama lectures ɗin yau ta fito tana tafiya parking lot, ta kira Fulani. Bayan sun gaisa ta ce da ita, "Fulani, wai Uncle Yarima ne ce idan yau zan yi abinci na sa da shi, saboda Uche ya yi tafiya. Ina tsoron kada na yi abin da ba shi kenan ba." Fulani ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Me ya gaminki da Yariman da har kuke hira?" "Ba hira muke ba fa. Ɗazu ne da safe da zan fito yake gaya min." Fulani ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Sa'adatu, ki kula da kanki, kin ji? Ba zan hana ki bashi abinci ba tun da yayanki ne, amma ba na son wata mu'amala mai zurfi a tsakaninku bayan kasancewar shi mai baki kulawa. Maza duka ba abin yadda ba ne, da haka ki kiyaye." "To Fulani, in ce ba zan bayar ba mana. Wani abu ne?" "A'a, kar ki ce hakan. Ki dafa kawai ki aje masa akan dining ki shige ɗakin ki. Ban yadda da hira mai tsayi a tsakaninku ba." Da haka suka yi sallama. Tana shiga gida ta ajiye littattafanta ta sa apron ta shiga kicin. Girki na nutsuwa ta yi, wanda ta inganta shi da kayan ƙanshi na gargajiya. Lallausan tuwon semovita ta da miyar kuɓewa, wadda ta ji ganda da busasshen kifi. Sannan ta markaɗa abarba ta haɗa da zoɓo ta sa pineapple flavor. Sannan ta yi farfesun kayan ciki mai rai da motsi. Shuga kaɗan ta saka a cikin lemon. Tana gama ta shirya masa akan dining ta shige ta kulle kanta a ɗaki. Ta hau gado ta soma yin assignment ɗinta da aka bata a cikin laptop ɗinta. Yarima ya riga Sultana dawowa gida yau, dan da ta tashi daga aiki ba ɗinta ta wuce, ko dan ta samu ta sauke ɓacin ran da ta kwana da shi ta kuma wuni da shi. Dan hakika tana shakka shan giya a gabansa. Dan a yadda ta ga ya dikide mata jiya, ta san komai na iya faruwa da aurenta. Abu ɗaya da ta sani shine tana son Yarima kuma ba ta son rabuwa da shi. Yana shigowa falon, falmaran ɗin black Italian suit ɗin sai fara cirewa. Sannan ya sassauta necktie ɗin wuyansa. Kai tsaye nufi dining area. Yunwa yake ji sosai. Rabansa da abinci tun tea ɗin da ya sha da safe. Yana buɗewa ya ja kujera ya zauna ya soma ci cikin nutsuwa irin tasa. Kunnensa har wani motsi yake yi. A fili ya furta, "She's blessed in cooking," ya faɗa a hankali. Yana so ya kira ta, sai dai idan ta zo bai san me zai ce mata ba. Kawai yana so ne ya duba lafiyarta, da haka ya sa murya a tausashe ya kira ta. "Sa'ada." Ta ji kiran nasa, amma sai ta kasa yadda kiran nata yake yi. Sai ta ji abin ya mata wani bambara kwai, dan bai taɓa kiranta da wannan sunan ba. Sannan amma muryar ya taimaka wajen sawa ta ji sunan kaman ba nata ba ne, da haka ta ci gaba da aikinta. Hankalinta kuma ya rabu gida biyu. Shi ai sunanta yake kira in full, wato Sa'adatu. Jin shirin da ya sa kai tsaye miƙe zuwa ɗakin nata. Bayan ya wanke hannunsa a sink ɗin da ke manne da gefen dining ɗin, ya tsane da ɗan ƙaramin towel. Kanta a sunkuye tana sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa. Riga da wando ne na Pakistan a jikinta ruwan goro. Ta ɗaure mayafin kayan a kanta. Bata ji ƙarar buɗe ƙofarsa ba saboda yadda hankalinta ya nisa akan abin da take yi. Sai sassanyen ƙamshin turarensa ta ji ya ziyarci hancinta. Ya kuma sa yanayin ɗakin gabaki ɗaya canza, wanda yake cakuɗe da sanyin esin ɗakin. Har gaban ta Yarima ya zo ya tsaya, hannunsa biyu a zuba cikin aljihun wandonsa. A hankali Sa'ada ta ɗago ido, sai idanta a cikin idon Yarima. Wani irin abu mai ƙarfi kamar mayan ƙarfe ya manne idanunsu guri ɗaya. Yarima Sagira tana ƙanwarsa ce a gabansa, kuma amanar mahaifinsa. Amma akwai wasu abubuwa a cikin idanun yarinyar wanda ke da matuƙar tasiri a kansa, wanda kuma yana kasa controlling hakan, bai kuma san yadda zai fassara hakan ba. Wataƙila kyawun idanunta ne ko kuma hasken da ke cikinsu. Juyawa ya bata baya don kaucewa kaifin idanunta. Murya a cinkushe ce da ita, "Kawai na zo na duba ki ne. Kin ci abinci?" Kai ta kiɗa masa duk da ba kallonta yake yi ba. "Zan ci idan na gama," ta faɗa da sanyayyen sautinta. Taku ɗaya biyu yayi kamar zai fita, sai kuma ya juyo ga baki ɗayansa. "Sa'adatu, zaki dinga taimaka min da abincinki ko da Uche ya dawo?" Ba tare ta ɗago kai ba ta ci gaba da typing ɗinta. A hankali kuma ta ɗan motsa ɗan bakinta tana faɗin, "Sai na tambayi Fulani." Yanda ta yi magana innocently ya burge shi. Ta nuna ba ta da wani ra'ayi kai tsaye sai na uwarta. "Fulani ba za ta hana ki san min abinci ba, ni ma uwata ce har fiye da ke." Da ya murmushi wanda ya ƙara fito da kyawun karan hancinta. "Har fiye da ni? Ai daga ni sai Zara ta haifa, kaga kuwa ba ta da kamar mu." Kai tsaye kalli cikin idanuwanta duk da ba shi take kallo ba. "Ni ta fara haifa kafin ta haife ku." Murmushinta ne ya zarce zuwa dariya. "Ai wataƙila ma ka girme ta, Uncle Yarima. Saboda kin gani da farfara? Ni ban gani ba. Amma ko baka girme ta ba to za ku yi sa'anni." Ya juya yana murmushi ya ce, "Ina jiran abincin dare na, Sa'ada, na barki lafiya." Bunsa ta da kallo har ya fice. Sai dai ɗakin ta bai bar kamshin turarensa ba. Abin da ta ji jiya ya faɗo mata a rai. A fili ta ce, "Ba kama." Sannan ta ajiye zuciya ta ci gaba da aikinta. Wannan baturiyar ta yi sa'a zan kaɗe ɗan miji wanke hannu ka taɓa, amma dan asara ko abinci ba ta bashi. Sa'ada take faɗa a cikin zuciyarta. Ta kira Fulani ta gaya mata yadda suka yi da Yarima. Fulani ta shiga ɗan ruɗani.
Sannan ta ce da ita, "Sa'adatu ya ce da ke wani abu bayan wannan?" "Wallahi iya abin da ya faɗa min kenan, Fulani. Sai cewa da ke kuma wai ke uwarsa ce har fiye da ni." Fulani ta murmushi ta ce, "Ba komai, ki dinga dafa masa in har kina gida. Kin san Turawa ba sa iya ɗaukar wa kansu wannan wahalar, shi kuma wataƙila yana marmarin abincin mace ne." Da wannan Sa'ada ta ci gaba da dafa wa Yarima abinci har tsawon kwana 3, wanda ya haifar da wata iriyar ƙwarya-ƙwarya shakuwa a tsakaninsu. Duk da Yarima ba sakar mata fuska yake ba, ita ma kuma hakan, amma yana nuna damuwarsa akan al'amuran karatunta. Yana kuma tabbatar da ta ci abinci akan lokaci, da ta sa kwamfuta a gaba mantawa take yi da cikinta. Aisha Sultana bata san me suke ciki ba. Ta dai lura yanzu Sa'ada na bashi abincin ta tun tafiyar Uce. Hakan kuma bai dada ta da ƙasa ba, dan ta san ita ba iyawa za ta yi ba. Ga yarinyar da shegen zafin nama, cikin 'yan mintuna har ta sarrafa abinci mai wahala. Ko suna shiri a tsakaninsu ko ba sa yi, ita dai Sa'ada bata sani ba. Hatta firij ɗin kicin sai da ta cika shi tab da kwalaben giya, ba ma iya na ɗakin ta ba. Saboda za a shiga hutun ƙarshen mako, ba za ta samu zuwa ba ba. Ta kuma san Yarima babarin ta zai tafi ta ko ina ba a ƙarshen mako. Yarima ne ya fito falo misalin ƙarfe 10 na safe. Ya yi wanka, ya yi fresh cikin ƙananan kaya ash color. Tsammani za ka yi saurayi ne ɗan shekara 25, ba magidanci mai neman 35 ba. Magana da mai martaba ya masa a daren jiya da ita ya waye gari tana cin zuciyarsa. Ya kuma yanke shawarar tunkarar Sultana da maganar. "Sai yaushe kai da matarka za ku kawo min jika? Ko sai na mutu ban ga ƙonka a duniya ba? Aurenka shekara 5 ana neman ta shida? Babu ko labarin bari a gidanka, Yarima, a matsayinka na mai jiran gado?" Wannan magana ce da mai martaba bai taɓa masa ba sai a wannan lokacin. Da haka sai ya ji kamar an masa tuni ne akan abin da ya manta. Sultana ta fito sanye cikin wando tirikwata da yar karamar riga ta shan iska armless. Ta nemi waje ta zauna a ɗan nesa da shi, wai duk ta nuna masa har yanzu fushi take yi da shi. Ya haɗiye wani abu da ya tsaya masa a makogaro sakamakon kallon zarazaran kafafunta da suka sha jan farce purple, abin da ya hana ta sawa saboda ya gaya mata baya sallah, amma ta ƙi daina shafawa. "Ki shirya mu tafi asibiti yanzu, a bincika a ga shin ni da ke waye baya haihuwa." Ba ƙaramin duka maganarsa ta yi wa Aisha Sultana ba, amma bata bari fuskarta ta nuna ba. Miƙewa ya tare da ɗaukar mukullin mota, yayi waje yana jiranta a mota. Ta ɓata lokaci kafin ta fito cikin shigar atamfa high target. Suka tafi zuwa Nizamiye Hospital inda suke da file. Da tana da yadda za ta hana zuwa asibitin nan da ta yi, amma yadda ta ga fuskar Yarima, ta san babu wani uzuri da zai karɓa. Fargabar da ke ranta kaɗai ta ishe ta, dan bata taɓa kawo zuwan wannan ranar da Yarima zai nuna mata sha'awar haihuwa ba. Ita kuma duk sanda take masa bata shirya haihuwa da bakar fata ba. Ta aure shi ne saboda ya dinga gamsar da soyayya da take masa, ba don wai su tara 'ya'ya ba. A gabansa likita ya duba ta, ta yi fuska kamar bata san abin da ta aikata ba. Likitan kuma ya tabbatar wa Yarima Sagir babu mahaifa a jikin matarsa, an cire ta ga baki ɗaya. Yarima ya ɗaga kai yana kallon Sultana, wadda ta sunkuyar da kanta. Gidan idonsa hawan tattarewa take yi saboda ɓacin rai. Har suka zo gida bai iya ce mata komai ba. Suna shigowa gida kowa ya nufi ɗakin sarai a ɓaci. Har zai wuce ɗaki ya tozali da abincin da Sa'ada ta shirya masa akan dining. Ya kuma jiyo kamar jan majina irin na kuka da kuma shesheka daga ɗakin ta. Sai ya ji ba zai iya wucewa ba tare da ya duba ta ba. Haka ma yau ɓacin rai ba zai bashi ya iya cin abincin nata ba. Kwankwasa mata yi har sau biyu. Daga ciki ta amsa da dakusheshiyar muryarta da ta ci kuka. "Waye a nan?" "Suna na Sagir." Murmushi dai saboda yadda ya faɗi sunan nasa cikin lallashi. Ta taso ta buɗe ƙofar, tare da ja baya don ta bashi damar shigowa. Cikin idanunta ya kalla, wanda suka kaɗa suka yi brown. "Kukan me kika yi?" Akwai alamun hankalinsa ya tashi da ganin halin da take ciki. Ai kamar jira take yi ya tambaya, sai ta ƙarasa rushewa da kuka. Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.